Raja'a ga amfani da magungunan kashe haki da na ƙwari da manoma suka yi a 'yan shekarun nan da kuma rungumar sana'ar noma da al'umma ke ci gaba da yi sun haifar da yawaitar masu sana'ar waɗannan magunguna a birane da ƙauyuka. To sai dai baya ga tashin farashin goron zabi da farashin waɗannan magunguna suka yi a baya-bayan nan, manoma na ci gaba da kokawa akan yawaitar nau'ukan su na bugi da kuma waɗanda suka tashi aiki da ake sayarwa a kasuwanni.
Na farko, maganin na ya ƙara kuɗi. Na biyu kuma ga ana sai da fake. Fake magani na mayan kamfanin nuna ya yi yawa. Ni ina daga cikin victim. An sai min da magani, na sai magani na wajen 60,000, amma duk bai da kyau.
Saboda haka muna roƙon su don Allah su yi ƙoƙari su hana wannan mugun maganin da ake turo muna.
Shugaban ƙungiyar masu sana'ar magungunan kashe haki da na ƙwari da sauran matallafan noma na jihar Zamfara, Alhaji Lawali Sani, wanda ya tabbatar da cewa wannan matsala na daɗa ƙamari a wannan jiha, ya ce ƙungiyar ta tashi haikan wajen gano bakin zaren warware ta.
Akwai wani wanda farkon damunan nan wanda aka kamo nan lalan ya cika buhuwa da kwantina na irin wannan, zai je ɗuro na banza ya kawo sai da mutane. Nan muka sa aka kamo shi, kuma muka zo muka hannanta shi ma ga 'yan sanda.
Su ma wasu masu wannan sana'a da suka zanta da manema labaran NTA sun jaddada buƙatar da ke akwai ga hukumin da lamarin ya shafa su yi da gaske wajen shawo kan wannan matsala da ke matuƙar barazana ga aikin gona a wannan jiha.
Yanzu na akwai wasu mutane ɗan sare wa'anda na sai magani na kusan miliyan 3, wallahi gaba ɗayan mu kowa ne sun kasi, ba magani ba ne.
Gwamnati da kamfanona su ɗaya ne za su haɗa ƙarhi da ƙarhe su yaƙi wannan abu kuma ya yaƙu.
Hauhawar wannan matsala ta sayar da magungunan kashe haki da na ƙwari na bugi da kuma illar da hakan ke da shi ga muhalli ya sa hukumar tsaftace muhalli ta jihar Zamfara kafa wani kwamiti na musamman don zagayen kasuwanni da manufar bankaɗowa da kuma damƙo masu sayar da su don su fuskanci hushin hukuma. Mataimakin daraktan kula da wannan aiki, Sagir Aliyu Kwatarkwashi, wanda ya baje kolin wasu daga cikin waɗannan kayayyaki da hukumar ta ƙwace ba da jimawa ba, ya kuma ce an kama akalla mutum 12 da ke da hannu wajen sayar da su a kasuwannin wannan jiha.
Waɗanda wannan hukuma ta kama ta tabbatar da cewa jabu ne kuma expired ne, da waɗanda ma ba su ma da wani sunan kamfani, su ma duk jabu ne don babu kamfani name a jikinsu, sannan kuma babu wani expiring date da manufacturing date a jikinsu.
Wani tsohon darakta a hukumar bunƙasa aikin gona ta jihar Zamfara, Malam Umaru Gada, ya dai danganta wannan matsala wasu kurkucewar ayyukan hukumomin bunƙasa ayyukan gona a wannan jiha.
Abin da mun ka rasa shine hulɗa da kamfanona da samar da kamfanin samar da ingantattun kayayyakin gona wanda gwamnati ke da su, kuma tana hulɗa da kamfuna, suna kawo mata waɗannan magunguna ingantattu, tana sayan ma manoma tare da faɗakarwar malaman gona.
Masana dai sun shawarci manoma da a koyaushe su riƙa tuntuɓar malaman gona don samun shawarwari da kuma lura da su wuraren da ake sayar da ingantattun matallafan noma don kauce ma faɗawa tarkon mayaudara. Jamilu Ibrahim Gusau.